Mu kotu ta ba nasara. Mu kotu ta ba nasara domin mu Allah zai ba nasara, kuma mu Allah ya ba wa nasara. Mutumin da Allah ya ba shi nasara kuma yake neman ya ba shi nasara. Magana kotu ma ka manta da ita. Al'ummar jihar Kano ne, mata da maza da ƙanana da zawarawa da tsaffi da ƙananan yara, su suke yin addu'a Allah ka ba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasara, domin nasarar gwamna nasarar al'ummar Kano ce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwanmu bisa ibtila'in da ya faɗa musu a jihar Kaduna. Muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda suka mutu Allah yi musu rahama, waɗanda suka rasa lafiya suka rasa dukiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya kuma Allah ya dawo da dukiyoyinsu. Dukkanin al'ummar da suka rasa 'yan uwansu da iyayensu da maƙota, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Wannan ibtila'i da ya faru a jihar Kaduna. Abu na farko, cikin yadda Allah da amincin Allah, kamar yadda kullum muke faɗa wa al'umma, al'ummar nan kuma al'ummar jihar Kano da al'umma daban-daban, kullum gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, cikin yadda Allah da amincin Allah muna ƙara samun nasara. Al'umma suna yin addu'a. In aka gaya ma al'ummar da suke yin addu'a ba tare da ko naira ɗaya su ba, duba da abin da ake gani na alkhairi, mata da maza da ƙananan yara. To wannan ba abin da za mu ciwo da Allah sai alhamdulillahi. Kuma za mu ci gaba da yin addu'a akan Ubangiji Allah, wannan kotu da muke ciki ta kotun ƙoli, Allah ka ba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasara da al'ummar jihar Kano. Wannan kenan. Abu na biyu, akwai maganar da ya kamata a ce mutane sun tuna ta. Lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da bail out, ya bayar da Paris Club, kuɗaɗe ne billions aka rarraba shi wa gwamnoni na jihohin Najeriya. Mu nan jihar Kano, lokacin da aka bayar da wa'annan kuɗaɗe, tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna a jihar Kano. An bayar da wa'annan kuɗaɗe akan a biya albashi, a biya 'yan fansho. Ya kamata mutane su tuna duk wa'annan biliyoyin da aka karɓa, Abdullahi Umar Ganduje bai iya ɗaukar haƙƙin wa'annan al'ummar ya biya musu ba. Amma yanzu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba Paris Club, ba bail out, a cikin wata 6 kawai yau ya biya 'yan fansho kuɗi kimanin naira miliyan 6,000, naira biliyan 6.
Kuma an ce sai da kotu ta ba ku rashin nasara shi yasa ku bijiro da wannan aikace-aikacen.
To ai mu ne muke da nasara. Ai mu kotu ta ba nasara. Mu kotu ta ba nasara domin mu Allah zai ba nasara, kuma mu Allah ya ba wa nasara. Mutumin da Allah ya ba shi nasara kuma yake neman ya ba shi nasara. Magana kotu ma ka manta da ita. Al'ummar jihar Kano ne, mata da maza da ƙanana da zawarawa da tsaffi da ƙananan yara, su suke yin addu'a Allah ka ba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasara, domin nasarar gwamna nasarar al'ummar Kano ce. Paris Club ɗin nan da gwamnatocin nan suka karɓa, a haka fa bayan an karɓi kuɗin Paris Club da bail out, duk duniya kowa ta sani an ba wa Ganduje wa'annan kuɗaɗen, amma fa haka a lokacin sa ake zabtare kuɗin 'yan fanshan nan, har sai da aka kwasan musu kuɗi naira miliyan 5,400.
Ba kwa ganin kuɗaɗen wani Aikace-aikacen?
aka zo ake ɗiba kuɗin ma'aikata. Paris Club ɗin nan shugaba Buhari a wannan lokacin ya ce a biya ma'aikata kuɗaɗensu, amma fa a wannan lokacin duk wani ma'aikaci da yake Kano, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, a wannan lokacin Ganduje yake kwashe, a gwamnatinsa ake yanke masa kuɗi. Amma yau a wannan lokacin da aka zo, ba Paris Club, ba bail out, ba kawai. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya iya ɗaukar kuɗi ya biya 'yan fansho, kuma ba wani ma'aikaci kaf Kano ko a ina ike da ake iya taɓa masa ƙwandala.
28 ya ga albashinsa.
Amma an ce ai wasu ma'aikatan da tsohuwar gwamnati ta ɗauka ko kuma kun sallame su.
To inda za ka gane harkar gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin gwamna Abba Kabiru Yusuf ba gaba ba ne. Zuwa suka ya rage bai fi sati 3 za su tafi ba. Suka ibi mutum 3,000, mutum 11,300 suka iba. Mutum 11,300 suka iba. Baya da kanan suka ƙara iba wasu mutum 1,000. Da haka idan ka haɗa alƙaliman lissafin ya kai wajen mutum 14,000 da wani abu. Mai girma gwamna yana zuwa sai ya ce to a dakata. Bai kori kowa ba, ba wanda aka kora. Sai aka kafa kwamiti a ƙarƙashin tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano. Kwamitin nan izo izauna, mutanen nan suka dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai da aka fitar da mutum 3,000 da kusan 800. Duka waɗannan babu su a lissafi kwata-kwata, amma an ɗora su akan mai payroll na gwamnati, suna karɓar albashin al'ummar jihar Kano, babu ba wanda yake zuwa gun aiki. Waɗannan mutum 9,000 da aka tantance su, aka gane 'yan Kano ne, sun an ba su ofa, an ba su komai. Yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai ya ce to tunda 'yan Kano ne an ba su su je su ci gaba da aikinsu. Amma wa'ancan na Harambe
Sai da kuka ga cewa kotu ta yi
kai wai kana wata magana, kai kana wata magana kotu, an gaya ma wata magana kotu, kotu, kai ta magana kotu, ana gaya ma abin da yake na reality. Ma yake magana kotu? Mu alƙalai ne? Ai mu ba alƙalai ba ne, mu alƙalai ne a guri ɗaya kawai. Kaga mu alƙalai ne a guri. To yaushe muka zo gwamnatin? Yau watan mu nawa da za a ce mana wai ban bayyana da farko ba? Mu alƙalai ne a guri ɗaya, muna yi wa Allah magiya, muna haɗa shi da abin da ya fi so, shine Annabi Muhammadu. Allah ka ba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasara a kotu da za mu shiga. Ba mu bayyana ba, yaushe ma muka zo? Gaba ɗaya watan mu nawa? Magana ake ta cewar mutum 9,000 yanzu maganar da ake ma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce a bar su su ci gaba da aikinsu, kuma sun ci gaba da aikinsu, bai a kori kowa ba. Ƙasa da wata 6 mutum 13,000. Yau maganar da nake ma mutum 3,000 da wajen 800 da aka ɗora su akan albashin gwamnati, waccan ana tura mata a wannan hotel ɗin, wannan ana tura masa a wannan hotel ɗin, waccan ita da 'ya'yanta sun tafi Abuja ana tura mata da kuɗin al'ummar Kano, an dakatar. Amma waɗanda suka ɗiba na ƙa'ida, waɗannan mutum 9,000, mai girma gwamna ya ce a ci gaba da biyan su, kuma za a yi taro, gagarumin taro a Gamman House da za a zo kowa a bashi ofarsa. Kuma gwamnatin baya ce ta iba. Me janyo shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba mai gaba ba ne, babu gilli, Kano ce a gabansa. Kana nufin akwai wani abu da 'yan Gandujiya za su zo su tarar 'yan Kwankwasiya sun yi su bari? Amma shi da yake ba gaba ike ba, ba mai gaba ba ne, ba mai ƙiyayya ba ne, al'ummar Kano ce da Kano a gabansa. A lokacin da muka biya wa yara mutum 7,000 kuɗi a BUK, duka mutum 7,000 ne, ba za ka samu ɗan APC ba, ba za ka samu ɗan Gandujiya ba. Amma aka yi habaran mai girma gwamna ya ce duk wani ɗan jami'a a biya masa kuɗin. Amma akwai wanda suka so, akwai wanda suka zaɓi tsaya, yau kuma sai alheri izo musu. Da haka ba wai magana wai kotu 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 kotu, wannan lamari yana gurin Allah, kuma Allah zai tausaya al'ummar Kano, zai ji ɗan al'ummar Kano. Wannan abu da ake musu na alkhairi, Allah zai dube su da ƙarfin ikon Allah, al'ummar Kano za su samu nasara a kotu. Mu ita ce matsayarmu.
Me za ka ƙarƙare masa?
To da ƙarshe ina kira da al'ummarmu, duba da yanayi da muka keto, an keto zamani daban-daban daban-daban, daidai da musƙala zarratin ɗigon zarra, kada al'umma su ja da baya. A ci gaba da yi wannan gwamnatin addu'a, a ci gaba da yi mata fatan alkhairi, da yadda Allah da amincin Allah mu ne muke da nasara a ko'ina. Da girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ƙarfin ikon Allah zai yi shekara 8 bisa jin ƙai da tausayi na al'ummar jihar Kano. Jama'a, salamu alaikum.